Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 16. Tafiya suke cike da nishaɗi suna hirar soyayya, yana ƙara jaddada mata yadda yake ƙaunarta a zuciyar shi. Ko da suka isa, shi ya sauka ya buɗe mata ta fito, sannan ya rufe, suka doshi tafkeken mall ɗin. Tunda suka fito a mota ya gansu sun bala'in dacewa da juna. Kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa masoya ne waɗanda suka shaƙu da juna, kuma akwai fahimtar juna sosai. In ka yi la'akari da yadda Mubarak ɗin ya riko jakarta a hannunsa na dama, yayin da hannunsa na hagu kuma ke riƙe da hannunta, sun jero gwanin ban sha'awa. Mamaki ne ya kama Delta da ya kura musu ido tun fitowarsu daga mota, wanda shi ma fakin ɗinsa kenan yana ƙoƙarin fitowa tasa motar, idansa ya sauka a kansu. Daga yanayin shigar ta dai ya gane cewa ba aure suka yi ba, ba mijinta ba ne, sai dai ko saurayinta. Kenan Abuja ta dawo. Musin bai taba gaya mishi ba, duk da dai ba wani haɗuwa suke sosai ba ko magana. Zumuncin nasu ya ɗan ja baya sosai tun sanda wancan abin ya faru. Wani murmushi ya zuciyarsa yana faɗin, "Muhibba kenan. Kina tunanin shi kenan kin sha ni banza. Na yi dakon soyayya ki a banza. Ai baki isa ba, yanda kika hana zuciya ta saku sukuni. Kika illata ta akan wani shegen yaro dan mitsitsi. Kika rufe ido kika rinka cin mutunci na. Kika ki karɓar soyayya ta, ina ji ina gani kika zaɓi tsinannen yaron nan. To wallahi ni ma ba zan taɓa barin ki ki zauna lafiya ba. Sai na wargaza rayuwarki, na hana ki farin ciki da zaman lafiya. Da ni kike zancen, yarinya?" Buɗe motar ya fito ya rufe, shi ma ya shiga cikin mall ɗin. "Ya Mubarak, ka zaɓa wa Daddy turaruka masu masifar daɗi. Ina zuwa, barin duba abu can ɓangaren." Wayar shi ce ta ƙara, da sauri ya ciro ta aljihu, jin kalar ringing ɗin ya san ko kiran waye. Ita dai gaba ta bar shi na "Hello" ya faɗa bayan ya kai wayar kunnensa, yana tafiya domin duba turaren da aka umarce shi. "Kuna ina ne? Na shigo Umma ta ce kun fita, ina kuka je ne da daddaren nan?" "Mubarak, wato ka raina ni ko? Ba ka sauraron abin da nake gaya maka ko? Gidan uban wa ka tafi da daddaren nan? Kana ina? Ko in ce kuna ina?" "Ya Musin, shopping fa na ƙawata. Umma ta sani, ba ta gaya maka ba ne? Yanzu za mu dawo." Karo suka ci da shi nan wayar ta suba ce ta faɗi daga kunnensa. A tare suka duba ga baki ɗaya suka kai hannu a tare suna ƙoƙarin ɗaukar wayar. "Ya haƙuri please, ban lura da kai ba, sam hankali na na kan wannan turaren da na hango. Shine na zo na ɗauka, sorry dan Allah." Delta ya faɗa yana ƙoƙarin miƙa masa wayar da ya riga shi ɗauka a ƙasa. "Ba damuwa, na gode," Mubarak ya faɗa yana miƙewa tare da kunna waya. Ya faɗa yana miƙewa tare da kunna wayar. "A ni kuwa kamar sai na hango da Muhibba da za ku shigo ko?" Da mamaki Mubarak ya dube shi ya ce, "A ka san ta ne?" Murmushi Delta ya ce, "Ƙwarai kuwa, waye zai ce bai san Muhibba ba in dai zaune yake a Zariya shekara 2 a baya? Ai ka san Zariya ba kamar Lagos ba ne, ƙaramin gari ne. Ba wani babba ba ne da wani ba zai san wani ba. Kowa ya san kowa, musamman idan ɗan eriyar su ne. Kuma musamman idan mutum ma ɗan hannu ne." Wani irin kallo Mubarak ya mishi irin na baka da hankali ɗin nan kafin ya ce, "Malam, ban fahimci duka maganganunka ba. Me kake nufi da yar hannu kenan?" Murmushi da ya dafa kafaɗarsa tare da faɗin, "Abokina, na ganka kamar kai mai hankali ne. Kuma da ganinka kai ɗin ba ɗan bariki ba ne ko? Amma kuma sai na ganka tare da Siri ba wadda saboda yanda take aka sa mata suna Siri ba bariki. Ni dai fata na ba aurenta za ka yi ba, saboda nutsatsen mutum kamar ka bai kamata a ce ya kare da irin mu ba. Gaskiya ba ta cancanci zama uwar 'ya'yanka ba. Da a ce na ga kai ma kalar mu ne, wallahi ba zan ma doke ka da maganar ba. To amma ganin son kai ba kai kama da ɗan hannu ba, ya sa na ankarar da kai. Idan kuma kana tantama da hakan ne, za ka iya ba ni lambar wayarka.
Zan turo maka wani abu ta WhatsApp. Na tabbata idan ka gani za ka gaskata zance na. Har a lokacin kallon mahaukaci Mubarak ke masa, amma dan ya ƙure sai ya ce, "Ba ni wayar kan saka maka." Murmushi Darta ya yi. A sace ya miƙa masa wayar. Nan ya shigar masa da lambar ta sai ya miƙa masa. Sallama Darta ya mishi bayan ya ɗauki turaren ya wuce wajen biyan kuɗi. Ya bar Mubarak nan yana juya maganganunsa. "Sorry dear, na barka kai kaɗai. Ka zaɓar mana turaren kuwa?" "Wallahi kaina ne na je yana juya tunda kika bar ni, shi yasa na kasa biyo ki." "Oh, sorry. To ko na kama maka ne?" Ce magana tana kai hannu saman goshinsa. Jiya kamar garwashin wuta ta aza masa a goshin nasa. Ba hannunta ba, da sauri ya janye hannun nata ya gaba wajen turarurrukan. Har suka ban mall ɗin bata gane kansa ba, ya zama wani iri. Kawai maganganun Darta ne suke da masa aka ɗaya bayan ɗaya. "Za ka iya driving ɗin ko je ka kawo sai in yi?" "No, ba shi kawai zan iya." Daga haka bai kuma magana ba suka isa gida. Ita ma ta ja bakinta ta shiru, ganin kamar baya son magana ne. A harabar gidan suka iske Musin ya kafe gate ido. Yana jira ya ga ta inda za su bullo. Yana kallon ta ta kwashe kayan daga motar ba tare da Mubarak ya taya ta ba. Daga ƙarshe ma wucewarsa a ɓangaren siye ya bar ta nan da jigilar kwasan kayan. Sai Musin ne ma ya taya ta, ganin kayan sun ma hannunta yawa sosai. Bayan ta gama duk wani abu na al'ada ta kafin ta kwanta bacci, ta ja wayarta bayan ta gida kan gadon. Lambar Mubarak ta kira ta ji lafiyarsa kafin ta kwanta. Amma ta ƙara ringing ɗinta bai ɗaga ba. Kuma sai ta kira nan ma shiru. Abin ya bata mamaki. Sai ta fara tunanin anya lafiya kuwa Mubarak ba zai taɓa ƙin daga kiranta ba da ransa da lafiyarsa, sai dai idan baya kusa. Kuma ma ina zai je ya bar wayarsa a daddaren nan? Ai sai dai ban ɗaki. Ɗan jin ta yi ta ɗan bashi lokaci ta gani ko zai kira idan ya gani, amma tsawon minti 20 babu alamar zai kira ta. Yanke shawarar zuwa ɓangaren su kawai ce domin ta je ta ga lafiyarsa. Don a gaskiya ba za ta iya bacci ba, ba ta san halin da yake ciki ba. Ba ta damu da cewa kayan bacci ke jikinta ba, ta fice a haka. Allah ma ya taimaka akwai hula a kanta. A ɓangaren Mubarak kuwa, ya kalli bidiyo ɗin da Darta ya turo masa ya fa ƙirga don kawai tantance idan samu yadda ce da gaske ko dai wata ce mai kama da ita. Hotunan da ya ƙara hankaɗo masa ya sa shi tantance lalle ita ɗin ce. Ran shi ne ya masifar ɓaci, hankalinsa ya tashi, gumi sai karyo masa yake duk da sanyin esin da ɗakin ya ɗauka. Kenan Muhibba ta gama watsewarta da samari kala-kala, ta gama sheƙe ayarta, ta gama tambaɗewarta, shine za ta zo ta ringa shige masa har ta sa ya kamu da ƙaunarta. Shi kan me zai yi da ragowar gayu? Ai ko mata sun ƙare a duniya ba zai taɓa auren ragowar maza ba, yana ji yana gani. Shi ya ma gode wa Allah da Allah ya sa babu wanda ya san da soyayyar tasu. Daga shi sai ita, da bai san yadda zai yi ba. Dan ya san ko ya ƙi ko ya so sai an matsa mishi ya aure ta. To Allah ya ga abin da ya gani yasa abin da ya sa abin ya zo mishi a haka. Saboda shi dai ba dan iska ba ne, bai taɓa aikata zina ba, bai taɓa kusanta kanshi da aikata alfasha ba. Shi yasa Allah ya dubi zuciyar shi ya tona mata asiri. Tun kan abin ya yi nisa ya je gaban manya. Shi kan me zai yi in banda ya gode wa Allah da Allah ya sa aka yi walƙiya ya ganta baro-baro. Tashi ya ɗauro alwala ya sallah raka'a biyu sake gode wa Allah. A hankali take tafiya kanta a ƙasa riƙe da wayarta a hannu har ta shigo falon nasu. Tsaye yake yana safa da marwa a tsakiyar falon. Da sallamar ta shigo da sauri ta nufe shi ganin yadda gumi ke karyo masa yana wani jijjiga. Rukwashi ce tana kallon sa a rikice ta ce, "Ya Mubarak, me ke damun ka haka ne? Ka ga yadda kake gumi kuwa?" Wani mugun kallo ke binta da shi tun daga tsakiyar kanta har kafarta. Irin kallon nan na kyankyami da Allah wade. Da ƙarfi ya buge mata hannunta a jikinsa tare da daka mata tsawa wanda ya haddasa motsin fitowa daga ɗakin shi. Ya buɗe ƙofar a hankali. Amma kalaman da ya ji suna fitowa daga bakin Mubarak ne suka sa shi tsayawa cak yana kallon su daga inda yake. Da Allah malama cika ni. An gaya miki ni ma ɗan iska ne ɗan bariki irin ki?
Ko an gaya miki cewa maza na rako duniya da zan ƙare da ragowar gayu irin ki? An gaya miki ko mata sun ƙare a duniya ni ɗinnan zan yi auren 'yar bariki kamar ki? Kin yi kuskure ni Hibba. Kin yi babban kuskure da kika yarda kika shigo cikin rayuwata. Kika liƙe mini don kawai in aure ki ba tare da na san asalin ke ɗin wace ce ba. An gaya miki cewa mutumin kirki na auren ai fasika sai fasiki ɗan uwanta, ɗan iska sai yar iska irinsa lalatacce, haka lalatacce sai lalatacciya. Ko kin manta faɗa Allah subhanahu wata'ala a cikin Qur'ani mai girma? Duk da marasa tsoron Allah irin ku da kunyar duniya da kiyama ba ku san wannan ba. Allah da kansa ya ce namiji mazinaci baya aure sai mace mazinaciya ko mushrika, haka mace mazinaciya ba ta aure sai namiji mazinaci ko mushriki. An haramta wa mumini hakan. Akasin hakan sai idan Allah ya so jarabtar mumini ne. Ni ban taɓa aikata zina ba, kuma da zuciya ɗaya na soki, amma ke kin yi niyyar ki cuce ni, ki aure ni bayan kin gama tambaɗewarki. Ba ma ya sani ko kin ɗauko wa kanki cutar ƙanjamau ne, ba mu sani ba, tunda ke ɗin nan ba ƙaramar ƴar bariki ba ce. Bari ki ji, wallahi tallahi ko da wasa ke kuma nuna min kin ke kuma nuna kin sani, sai na tattaka kina rantsi. Idan kuma kina ganin ƙarya ne, ki sake gigin kusanto ni ki ga yadda zan mayar da fuskarki. Fito daga falon nan tun kafin raina ya ƙara ɓaci, in yi kulikulin kubura da ke iska kawai ragowar maza. Karyan mata sauna mai kama da inyamurai. Za ki fice ko sai na ci mutuncinki a nan? Da wani shegen kanki. Shi shegen yaron da sauran gayin da kika biye mawa suka lalata ki a waje, me yasa ba su aure ki ba? Saboda su ma suna son ta gari, ba sauran maza irin su ba, wanda kuma sun yi kaɗan su yi wa Allah wayo. Sha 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 kawai. Wallahi kin ɓata kanki da wayanki a banza a wofi. Ai da gudun bala'i ta fice tana wani irin kuka kamar za ta mutu. Shi kuwa barin falon ya fada ɗakin shi ya bugo ƙofa da ƙarfi kamar zai ɓallata. Shi kuwa Muhsin wani irin ajiyar zuciya ya sauke, zuciyarsa na ta farfasa, zan saye musifar ɓaci. Ji yake kamar ya haɗa su duka ya ci gaba da jibgar su baki ɗaya. Ya rasa a cikin su biyun ɗin waye ya fi bashi haushi da bata mashi rai. Haka shi ma ya juya cikin ɗaki ya banko ƙofar, zuciyarsa na wani irin bugawa wanda shi kansa ba zai ce ga dalili ba. Ranar ga baki ɗayan su su ukun kwanan bakin ciki suka yi, don babu wanda ya rinsa a tsakaninsu. Kowanne na tufka da warwara da zuciyarsa. Mubarak ya sha kuka har ya gode ma Allah, zuciyar shi wani irin zafi take mai. Bangaren Muhibba kuwa abun babu magana, gabaki ɗaya ta ji duniyar ta mata zafi sosai. Ko kan mata kasa, ƙirjinta wani irin zafi da buga yake kamar zai fito waje. Musin da ya ce fitar asuba za su yi, kasa fitowa ya da asuban don ko masallaci bai fita ba. A ɗaki ya yi sallah, shi ma Mubarak ɗin haka a ɓangaren sa ya yi sallah. Muhibba da yamma ta shigo ta tada ta, ta ganta zaune a kan dadduma. Abun ba ƙaramin mamaki ya bata ba, sai da ta ji daɗi har a zuciyarta. Haka ta rufo mata ƙofar ta koma ɗakinta. Har sai da gari ya haske sannan ta koma kan gado ta ci gaba da kukanta da tunanin dalilin da ya sa Mubarak ya rinka jifanta da waɗannan mugayen kalaman waɗanda suka fi mata ciwo da ƙuna fiye da abin da Abdul ya aikata mata a baya. Ta ci kuka, ta yi kuka har wanda ba za ta iya misaltawa ba. A haka wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita. Karfe 8 ya je shigo cikin gidan, kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa sun baya cikin walwala. Kai tsaye ɗakin ta ya nufa, ganin kamar mutanen gidan ba su ma tashi ba. Dunkule take tana bacci, da alama baccin ba wai daɗi yake mata ba. Ya fi minti 5 yana kallon ta kafin ya sa hannu ya bugi kafarta da ƙarfi, wanda sai ta ji dukan a tsakiyar kanta duk da bacci take. A firgita ta miƙe tana duban sa, sai a lokacin ma ta tuna wai fa garin za su bari. Ai kuwa ba za ta yarda ta tafi ba, ba ta daidaita tsakaninta da Mubarak ba. Dole ne ta tsaya ta ji abin da duk ya jawo hakan. Ba za ta taɓa tafiya ba tare da ta ji dalilin canjawarsa lokaci ɗaya ba. Da a cikin zuciyarta take wannan magana tana duban fuskar Muhsin, tamkar wacce ke karanta wani abu a fuskar tasa.
Ke bacci ma kike yi kenan, baki yaran mu tafiya ba. Ba na ce miki da asuba za mu tafi ba? Dan na baki lokaci ki shirya a nutsa ne ba shine kika ga na yi shiru. Wato shine kika kwanta ba ma shirin kike yi ba. Kin ma yi sallah kuwa? Ya mata tambayar cike da rainin wayo. Bata san lokacin da wata ta watsa mishi wata harara ba. A wuni kike wa wannan kallon? To ya wata irin tambaya ce wannan, ya za a yi na kwanta ban yi sallah ba wannan lokacin? A to ai na ɗauka baki sallar ba ne. Kin kawai ta ce tana kau da kai. Oya ta ciki wanka ki shirya shafshaf, ba na son ɓata lokaci. Kin ji ko? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.